A cikin harshen Larabci ga fassara ko ma'anonin wannan huɗuba tamu ta wannan rana ta Juma'a mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora kuma ya aza mu akan abin da yake daidai. Huɗubar mu ta yau tana magana ne akan ni'imar zaman lafiya da kuma wajibcin hukumomi su duk abin da za su iya don su samar wa al'ummar da suke jagoranta zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasarmu lafiya da jiharmu da sauran jihohi na musulmai. Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Huɗuba ta fara da kira zuwa ga ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ku ‘yan uwana musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Mu zama masu tausayi ga tsakaninmu. Idan mun yi haka, to za mu rabauta da lada mai tarin yawa daga wajen Ubangiji. Ya ku ‘yan uwana masu imani, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana ni'imomin da ba ma iya lissafa su. Ni'imomin da Allah ya bayansa ba sa iya ƙirga su. Idan da za a ba da biro da takarda a ce ka rubuta ni'imar da Allah ya maka, za ka yi ta rubutawa, ba za ka iya ƙarar da su ba. Shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ce da za ku ƙididdige ni'imomin Allah a kanku, la tuhsuha, ba ku iya ƙirga su. Inna Allaha lagafurur rahim. Lalle Allah mai yawan gafara ne, sannan mai jin ƙai ne ga bayinsa. Kaga ko a nan da Allah ya ce ba ku iya ƙirga su, kuma sai ya faɗi waɗansu ni'imomin guda biyu, gafara Allah da kuma jin kansa ga bayinsa. Ya ku yan uwa masu imani, daga cikin ni'imomin da Allah ya yi ma bayinsa, ni'ima mafi girma bayan ni'ima ta addini da imani da tauhidi, to ni'imar da ke biye ma wannan shine Allah ta'ala ya amintar da bawansa. Bawa ya zama yana cikin aminci a rayuwarsa, iyalansa suna cikin aminci, dukiyarsa tana cikin aminci, garinsu yana cikin aminci. Duk wanda ya samu wannan, to Allah ya masa ni'ima ba ya ƙarama ba, Allah ya masa ni'ima babba. Ni'imar da ni'imar imani ce kawai ta ɗara ta zama ni'ima. Wannan ne ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi nashi yake cewa, duk wanda ya wayi gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana da aminci a rayuwarsa, yana da aminci a rayuwarsa, baya fargaba, baya tsoron wani zai zo ya cutar da shi, ya raba shi da rayuwarsa ko ya raunata shi. Sannan bayan wannan amincin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya zamanto yana da aminci, yana da lafiya a jikinsa. Kaga aminci na rayuwa, sannan kuma ga lafiya. Manzon Allah ya ce inda huqutu yawmihi, sannan kuma yana da abincin da zai ci a wannan ranar. Kaga zaman lafiya, lafiya, abinci. Manzo Allah ce duk wanda Allah ya yi ba haka, to kamar Allah ya bashi duniya ne gaba ɗaya. Kamar Allah ya bashi duniya ne gaba ɗaya. Wannan yana nuna mana cewa ni'imar aminci ko ni'imar zama lafiya ni'ima ce babba. Ya ku bayan Allah, saboda tabbatar da zaman lafiya, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wata hanya wadda za a bi a samu zaman lafiya a cikin al'umma, to manzon Allah ya kira zuwa ga wannan hanyar.
Duk abin da zai kawo zaman lafiya, ya nesanta al'umma daga tashin hankali, wallahi manzon Allah ya yi kira zuwa ga wannan abu. Manzon Allah ya ɗora al'umma akan wannan tafarkin. Yana daga cikin misalai wanda za mu iya badawa don manzon Allah ya tabbatar da al'umma ta zauna lafiya in an bi koyarwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana musulmi ya ba ɗan uwansa musulmi tsoro, ya firgita shi, ya tsorata shi. Manzon Allah ya hana wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake cewa bai halatta ga wani musulmi ya firgita ɗan uwansa musulmi. Wannan tsoro naka, ka firgita shi, ka bashi tsoro, musulunci ya hana dan a zauna lafiya. Wannan hadisin Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito shi. Kamar yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma ya hana musulmi ya nuna ɗan uwansa musulmi da makami. Makamin kowane iri ne, ko da da wasa yake, manzon Allah ya hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce kada ɗaya daga cikinku ya nuna ɗan uwansa musulmi da makami, ko da da wasa ne, ka nuna shi da bindiga, ko ka nuna shi da takobi, ko ka nuna shi da kibiya, ko ka auna shi da mashi. Manzon Allah ya hana wannan dan al'umma ta zauna lafiya. Manzon Allah ya ce baka sani ba, lokacin da ka nuna ɗan uwanka da makami ɗin nan, shedan yana iya zuwa ya bige hannunka, sai bindigar ta tashi, sai ka kashe shi. Manzon Allah ce mutum ya ja ma kansa shiga wutar jahannam. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rubuto shi ta hanyar Imam Abu Huraira. Manzon Allah dan ya nuna mana muhimmancin zaman lafiya, yana daga cikin addu'ar da yake yawan yi. Manzon Allah yana cewa Allahumma stur aurati wa amin rawati. Ya Allah, ka sitirta al'aurata. Na abin da yake nufi da al'aura shine kasawa ko aibu. Ya Allah, ka ɓoye aibuna, ka ɓoye ba daidai na ba. Sannan sai ce wa amin rawati, ya Allah, ka amintar da ni daga duk abin da zai iya tsorata ni. Manzon Allah yana wannan dan ya nuna mana muhimmancin zaman lafiya a cikin al'umma. Addinin musulunci, ko da ana tsakar yaƙi ne da wanda ba musulmai ba, musulunci ya koya mana zaman lafiya. Manzon Allah ya koya mana zaman lafiya ko da a halin yaƙi ne. Don haka a tsari na yaƙi na musulunci, don a nuna mana musulunci zaman lafiya ne da shi, musulunci ya hana a kashe mata a filin yaƙi. Musulunci ya hana a kashe yara ƙanana in ana yaƙi. Musulunci ya hana a kashe tsofaffi wanda sun manyanta, wanda wannan jama'ar ba sa shiga yaƙi in ana yaƙi. Mafi yawancin yaƙi za ga maza ke yi, mata ba sa yi. Mafi yawancin yaƙi manya ne ke yi, yara ƙanana ba sa yi. Mafi yawancin yaƙi tsofaffi ba sa shiga. Ashe shi musulunci yana faɗa da wanda ya yaƙe shi kenan. Kenan idan baka taɓa musulunci ba, to musulunci ya ce zo mu zauna lafiya. Mata da ba su ɗauki makami ba, sai musulunci ya ce kar a yaƙe su don ba su yaƙe mu ba. Yara ƙanana kar a yaƙe su don ba su yaƙe mu ba. Tsofaffi wa za mu yaƙa? Wanda ya ɗauko makami yana yaƙar mu. To nan kuma ya zama wajibi ma mu ba kanmu kariya. Wannan shine kyawun addinin musulunci, shine kuma tsarin tabbatar da zaman lafiya na tsarin addinin musulunci. Shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito, an je wani yaƙi, manzon Allah yana tafiya kawai sai ga gawar mace an kashe. Manzon Allah ya ce wa ya kashe wannan? Manzon Allah ya faɗa ya ce ma kanat hadhihi lituqatila.
Ya ce irin waɗannan ba a kashe su a yaƙi irin namu na musulunci. Manzon Allah daga nan ya sa doka, ko mun je yaƙi nan gaba ba ruwanku da mata, kar ku kashe su. Ko mun je yaƙi nan gaba ba ruwanku da yara ƙanana, ba ruwanku da tsofaffi. Kai hatta itatuwan mutanen garin nan musulunci ya hana a taɓa musu itatuwa, gonakansu ba za a taɓa musu ba, ruwan sha ba za a lalata musu ba. Musulunci yana son a zauna lafiya ne, ba yaƙin yake so ba. Ya ku uwa musulmai, zaman lafiya da kwanciyar hankali shine hadafi na farko na kowace irin gwamnati. Duk gwamnatin da aka kafa, kowace iri ce, ko ta soja ko ta siyasa, ko mai bin tsarin musulunci ko mai bin tsarin kafirci, in dai gwamnatin nan tana da hankali, ta san abin da take, to manufarta na farko shine ta samar ma al'ummar da take jagoranta zaman lafiya. Al'ummar ta zauna lafiya, al'ummar ta ya zamanto tana da aminci a rayuwarta, tana da aminci a dukiyarta, tana da aminci a mutuncinta. Wannan shine hadafin duk inda za a samar da wata gwamnati. Shi ya sanya za mu ga gwamnatoci suna rige-rige wajen samar da tsare-tsare wanda za su kawo ma al'ummominsu zaman lafiya. Saboda me ya sanya gwamnatoci suke yin haka? Saboda sai ana zaune lafiya ne mutane za su iya fita su nemi abinci. Idan ba zaman lafiya ba a iya zuwa neman abinci. Idan ana zaman lafiya ne mutane za su iya yin zirga-zirga tsakanin wannan garin da wancan garin don samar da abubuwan da mutane za su gudanar da rayuwarsu a kai. Idan ana zaman lafiya ne mutane za su iya tattaruwa a masallaci su bauta ma Allah kamar yadda Allah ta'ala ya shar'anta. Sai da zaman lafiya ne mutane za su iya kira zuwa ga addinin Allah. Ba wani abu wanda ya shafi rayuwar ɗan adam ta duniya ko rayuwarsa ta ƙiyama wanda zai iya gudana cikin sauƙi idan babu zaman lafiya. Ya ku uwa musulmai, ƙasa ko garin da suka samu zaman lafiya, ƙasa ko garin da aka san matsayi irin na rai na ɗan adam, inda ake karrama rai na ɗan adam, ake ƙyamar a zubar da jinin ɗan adam, ƙasar da aka san muhimmancin dukiya ta bayin Allah, dukiya ta Allah ce yake sakawa a hannun bayinsa, ake mutunta dukiya, wani ba zai zo ya ƙwace ma wani dukiya ba, wani ba zai zo ya ta'addanci ba ya tilasta ma wani biyan dukiyar da ba haƙƙinsa ba ne ba, wani ba zai zo ya kora dabbobin wani ba saboda zalunci, wani ba zai yi shuka ba wani ya zo ya lalata masa gona saboda zalunci. Ƙasar da ake girmama mutuncin mutane, ɗan adam yake da mutunci, ɗan adam yake da ƙima, ba za a wulaƙanta shi ba, ba za a tozarta shi ba, ba za a ci mutuncinsa ba, ba za a keta alfarmarsa ba. Irin wannan ƙasar irin ta ce ƙasar da addinin musulunci yake kira zuwa ga asabar. Irin wannan ƙasar ita ce ƙasar da al'umma take ci gaba, mutane suke samun ƙaruwa a arzikinsu da dukiyoyinsu, mutane suke samun ilimi mai inganci. Irin wannan ƙasar ita ce take fitar da mutanen kirki wanda za su amfani kansu, su amfani al'ummarsu. Irin wannan ƙasar ita ce Alƙur'ani ya ce ita ce mafificiya al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Irin wannan ƙasar ita ce ƙasa ta musulunci wadda addinin musulunci yake kira zuwa gare ta. Irin wannan ƙasar ita ce ƙasar da waɗanda Allah ya ba jagororinta suke ɗabbaka umarnin Allah ta'ala a kansu.
Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Wajibi ne ga duk wanda Allah ta'ala ya ba shugabanci na al'umma ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya samar da irin wannan al'ummar, wajen ganin ya samar da irin wannan jama'ar. Wajibi ne akan wanda Allah ya ba shugabanci ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya yi duk abin da zai iya ya ga cewa al'ummarsa ta zauna lafiya. Duk shugaban da ya yi wannan tsakaninsa da Allah, to ya sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora masa, ko gobe kiyama ta tsaya zai fita a gaban Allah. Amma shugaban da ya kasa yin haka, ya kasa ba al'ummarsa tsaro, ya kasa amintar da su a rayukansu, ya kasa amintar da su a dukiyarsu, ya bar al'ummarsa tana rayuwa cikin fargaba, ya bar al'ummarsa ba ta san inda ta dosa ba, ya bar al'ummarsa cikin yaƙi, ya bar al'ummarsa cikin jahilci, ya bar al'ummarsa cikin yunwa. To irin wannan shugaban idan ya tsaya gobe kiyama gaban Allah, fitarsa a gaban Allah zai zama abu mai wahala. Da haka duk wanda ya ɗauki nauyi to ya san akwai wannan nauyi a wuyan kansa. Ya ku yan uwa musulmai, wannan shine zaman lafiya, wannan shine aminci, wannan shine abin da musulunci yake kira zuwa gare shi. Sai dai abin takaici, abin tausayi, duk da wannan muhimmancin na zaman lafiya, wanda ba wani ɗan adam mai hankali wanda zai ce waɗannan abubuwan da aka faɗa game da zaman lafiya duk ba haka ba ne ba. Amma ku kalli yadda muke rayuwa a arewacin Najeriya, ku kalli yadda muke rayuwa a jihar mu ta Katsina, inda mafi yawancin ƙananan hukumomi suna hannun 'yan ta'adda, su ke yin abin da suka ga dama a cikinsu. An kasa yin maganinsu, an kasa kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Haka labarin yake in ka je Zamfara, haka labarin in ka je Sokoto, haka labarin yake in ka je Kaduna, Niger, haka labarin yake in ka je Kebbi. Kullum labarin da muke farkawa mu fara ji shine an kashe wani, an kashe mutane kaza wuri kaza, an kama mutane kaza wuri kaza. Wani shugaba a jihar nan ta Katsina yake ba mu labari, ya ce wallahi bai iya kwana wayar shi a buɗe, saboda ba damar ya kwanta wayar shi a buɗe ba zai bacci ba, saboda an dinga bugo waya kenan, wuri kaza an yi kaza, wuri kaza an yi kaza, to kuma wannan yana tada masa hankali. Ya ce amma da ya ƙara sallah asuba sai ya buɗe waya, ce to kuma yana buɗewa saƙonni ne za su dinga shigowa, ya ma saba da ya buɗe saƙonnin zai ga wuri kaza an yi kaza, wuri kaza an yi kaza, wuri kaza an yi kaza. Wannan shine halin da al'umma take rayuwa. Hali ne na ban tausayi, hali ne na ƙaƙanikayi, hali ne wanda yake akwai ban takaici a ciki. Sannan abin da zai ƙara sanya maka tausayi shine idan ka kalli irin matakan da ake ɗauka, abin sai ya dinga sanya maka alamar tambaya. Alamar tambayar shine, shin wannan ta'addanci da ake yi da gaske ne ana son a kawo ƙarshen shi? Abin da za ka dinga tambaya kenan. Gwamna ya faɗa, na san da yawa kun ji, ya ce a jihar Katsinan nan akwai ƙaramar hukuma, gaba ɗayan ƙaramar hukumar 'yan sandan da ke aiki a wurin su 35 ne. Gaba ɗayan ƙaramar hukumar bindigar da gwamnati ta aje ta 'yan sanda bindiga ce ƙwara tara. Cikin taran nan ya ce biyar ke aiki, huɗu ba sa aiki. To don Allah yanzu wani hankali ne zai kama zai yadda cewa ɗan sanda ƙwara 35 da bindiga ƙwara tara Za su iya kawo zaman lafiya a ƙaramar hukuma guda mai mazaɓu 12 ko 10, mai ƙauyuka sama da 200? Ai wasa ne wannan. In ma wani yana tunanin wai waɗannan wasa ne, ba gaskiya ba ne ba, abinda ma ba zai yiwu ba ne ba wannan. To haka fa duk galibi ƙananan hukumomin nan da ake cewa ana da insecurity, in ka je Batsari, 'yan sandanta ba su kai 100 ba. Haka in ka je Safana, in ka je Ɗan Musa. To wai waɗannan ya za a yi su kawo zaman lafiya? Ya za a yi su tabbatar da mutane sun zauna lafiya? Ba zai yiwu ba, 'yan uwa musulmai. Kuma a Najeriya ne kawai za ka ɗauki jami'in tsaro wai ka ba shi bindigar da kai ka san ba ta aiki, kuma ka ce ya riƙe ta ya ce maka aiki da ita, alhali abokin gabansa wanda zai haɗu da shi, shi kuma ka tabbatar yana da bindiga wadda ta fi tashi. Ya za a yi haka yi? So shi yasa wani lokaci matakan da ake cewa na ɗauka sai ya kamar da wasa ake, kamar ba da gaske ake ba. Kwanan nan ministan tsaro ƙarami Bello Matawalle, wanda jihar shi tana cikin jihohin da suke fama da wannan matsalar, ya ce ya koma Sokoto da shi da shugabannin sojoji, ba za su tafi ba har sai an kama waɗansu manyan 'yan ta'adda da ke wurin. Kaga wannan ai wasa ne. Shi soja in zai aiki sai ya fito ya sanarwa cewa za mu je wuri kaza? Wasa ne. Kuma da ya je yau kwanan shi nawa a can? Wa aka kama? Wa aka kashe? Ba wanda aka kama, ba wanda aka kashe. Kuma sai ya ƙara fitowa ya ce gwamnati ta sa kyauta ta naira miliyan 20 ga duk wanda ya kawo musu labarin inda ɗan ta'adda yake. Wai yanzu duk abin da ake a Najeriya nan, gwamnatin Najeriya tana nihin ba ta san inda 'yan ta'addan nan suke ba? Ɗan ta'addan da zai fito ya ma kansa bidiyo ya posting, ɗan ta'addan da za a dinga waya da shi kwana 10 ana waya da shi, yana bugo waya ana karɓa ana magana da shi da network ɗin Najeriya kuma yake wayar, ba na wata ƙasa ba. Wai amma kuma har a haka gwamnati ta fito tana ce mana ba ta san inda suke ba. 'Yan ta'addan da mutane sun san inda suke zaune, tunda mutane suna ba da labari cewa wane wuri kaza yake, wane wuri kaza yake, wane wuri kaza yake. Amma wai har yanzu ita gwamnatin Najeriya ba ta san inda suke ba. Kaga wannan wasa ne, domin shi kansa da ya wannan magana ya san ƙarya yake. Mu da muka ji shi ya san mun san ƙarya yake yi. Ba wanda ba a san inda yake ba. Kawai dai abin ne kamar ba da gaske ake ba. Don haka kamar yadda kullum nake faɗa, mu dai ba mu da bindiga, balle mu ce mu tunkare su. Duk da gwamnati ta ce kowa ya tashi ya kare kansa, wannan shi ma wannan drama ce. Yaya gwamnati mai ɗan sanda, mai soja, mai civil defense, mai DSS, mai immigration, mai custom ta ce wai talakawa su fito su kare kansu? Me amfanin waɗannan? In dai waɗannan jami'an tsaron ba za su iya samar da tsaro ba, to me amfaninsu? In dai waɗannan jami'an ba za su iya ba talakan Najeriya zaman lafiya ba, to me aikinsu? Dama yana cewa aikin shi ne samar da tsaro ɗin, to sai aka ce ba su iyawa. Yanzu kai talaka an ƙara maka aiki, kai za ka sai ruwan da za ka sha, ka sai wutar lantarki, ka sai karatun yaronka, ka sai lafiya, yanzu tsaro ma sai ka saya. To wai me ita gwamnatin take ba talaka yanzu a Najeriya? To kaga kuma yanzu in ka ce a ce a siyo makami, dan Allah cikin mu nan mutum nawa zai iya siyo bindiga? Kuma kai me irin tunaninka, kana da bindiga mai fulogi ko mai harba ruga, za ka tunkari mai AK-49? Ya sunanka? Ya sunanka? To kaga wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. To tunda ba zai yiwu ba, ƴan uwa musulmai, mu riƙe Allah, mu ta addu'a. Allah yana jin addu'o'inmu, Allah yana jin kokenmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Muna roƙon Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Muna roƙon Allah ta'ala ya kare talaka, ya kare musulmai daga duk wata musiba wadda za ta iya faɗa mun sanadiyar waɗannan miyagun mutane. Gwamnatocinmu, ya Allah, inda gaske suke, Allah ka taimaka musu. Ya Allah, ka taimaka musu su murƙushe wannan matsala. Idan ba da gaske suke ba, Allah ka janye mana su, ka kawo mana wanda za su yi da gaske. Allah ka kauda su, ka kawo mana wanda za su yi da gaske. Waɗannan miyagun mutane, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka yi mana maganinsu, ya Allah. Allah ka kama su, ya Allah, kamu irin naka, ya Allah. Allah ka wulaƙanta su duniya da lahira. Yadda suka hana mu zaman lafiya, suke azabtar da mu, Allah ka azabtar da su suma. Akwai wani ɗan ta'adda wanda ake ce Bello Turji, wanda shi ne yake ta'addanci, yake ganiyar ta'addancinsa, yake ma Allah izgili, yake ma addinin Allah karan tsaye. Zai ce Allah a bakinsa, zai ce ‘yan uwana musulmai, amma ga musulmi ya kama yana kashewa. Ina ‘yan uwantaka a nan? Ɗan uwa na kashe ɗan uwa ne? Zai zo yana Allahu Akbar, amma kuma yana yin abin da Allah baya so. Zai zo ya kama mutum, mutumin yana jawabi ya ce la ilaha illallah, ya ida ya ce Muhammadu Rasulullahi, amma kuma abin da yake yi ya saba ma abin da Muhammadu Rasulullahi ya ce. Wannan mutune kuna ta kallon bidiyon shi ɗan tsakanin nan. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, Bello Turji bawanka ne, Allah ka kama shi, Allah ka halaka shi, Allah ka wulaƙanta shi. Ya Allah, yadda ya kashe, Allah muna roƙonka darkake shi, ya Allah. Allah ka watsa aniyar shi, Allah kar ka biya masa buƙata. Ba shi kaɗai ba, duk wani ɗan ta'adda da ke cikin daji, kowaye shi wanda ya ɗauki makami bayan manzon Allah ya hana a ɗauki makami, bayan manzon Allah ya hana a nuna musulmi da makami ma kawai, balle a kashe shi. Ya Allah, muna roƙonka kunna musu wuta a daji inda suke. Allah ka watsa tafiyarsu, ya Allah. Allah ka ɗaiɗaita su, ya Allah. Allah kar ka biya musu buƙatunsu duniya da lahira. Allah muna roƙonka yadda suke azabtar da bayanka, su ma Allah ka azabtar da su, ya Allah. Duk wani wanda aka kama cikin daji, Allah ka sanya mai mafita ka kuɓutar da shi, ya Allah. Duk wata dukiya da suka tara ta haram, ya Allah ka lalata dukiyar. Allah ka hana musu cin daɗin wannan dukiyar. Allah mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati yaghfir.